Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa ke cewa Anni tana nan ƙalau, na batta za ta kwanta. Na yi kewarta, ya sani cewa har cikin zuciyarta ta faɗa. Yana alfahari da irin soyayyar da ke tsakaninta da Anni. Ya sani cewa Allah ne ya masa baiwa da samunta, sai dai yana ganin kamar abin da shi yake ji ko yake faɗa daga gare ta babu shi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ɗazu ta gama zancenki, shiru ne ya ratsa tsakanin kowa. A tsakani kowa ya shiru yana jin fitar numfashin ɗan uwan shi. Shi ya kasa ajiye wayar kamar yadda ita ma ta kasa. Anni kaɗai kika yi kewa? Ya tambaya da wani salo. Yar kunya ta ji. Idan da kara kam bai ci ta ce Anni kaɗai ta yi kewa ba, har da su Haidar. Haidar? Ya tambaye ta, yanayin muryar shi na sauyawa. Take ya ji kishin Haidar sosai ya kama shi. Ita ma sai da ta faɗa ɗin sai ta ga kamar hakan bai yi tsari ba. Har da kai ma ta yi saurin faɗa. Amma da ta duba kiran sai ta ga ya katse. Duk sai ta ji babu daɗi a ranta. Ko babu komai akwai sadakinsa a kanta. Shi ya so matso mota. Shi ya so matsa mota ya kawo ta cikin su. Shi ya kamata ta fara nuna wa damuwa da kulawa bayan Anni. Ana soyewa ne, ban taɓa ganin ki kina wayar dare ba sai yau. Allah ya sa ta samu, in ji Hanan wadda ta sauko daga gadonta da niyyar shiga toilet saboda fitsarin da ya motso ta. Murmushi ta mata duk da a duhu ne. Ke kam Allah ya shirye ki Hanan, je ki fitsarin ki kawai. Aiko na yi zan dawo na bi kwakwafi. Ban yarda da wannan canzawar da na gani kin yi ba. Tun da na ga kin saka waya a gaba, kin kasa karatun arziki. Gwara na ji labari tun wuri na shirya ƙawata da kyau, don na ga bata san komai game da soyayya ba. Bil haƙƙi Hanan ke magana yayin da ta baiwa Aisha dariya sosai. Bata sake cewa komai ba, ta wuce tana murmushi. Karfe 8:30 na safe tana shiryawa don tafiya lectures, tana duba wayarta. Hakan nan hankalinta ya karkata da ta kira shi. Rabuwar jiya bata ji ta yi mata ba sam, har ta gama shiryawa ta haɗa tea a cup, zallar shi ta kurɓa don ta ɗumama cikinta. Hankalinta bai bar kan wayar ba. Sanda za ta fita, Hanan tuni ta fice. Maman Unaifa ce ta yi saura, ta yi mata sallama ta fice. Tana kan baranda ɗinsu wadda za ta kai ta inda za ta sauka daga saman, ta ciro wayarta, sai ta samu kanta da rubuta masa saƙo, "Barka da safiya." Ta mai da wayar ta jaka, ta ci gaba da takawa. Jefi jefi tana ɗan haɗuwa da wanda ta sani, tana tsayawa su gaisa, don zuwa yanzu ita ma ba laifi tana da mutane da abokan arziki. Da haka har ta ƙarasa tiyata ɗin da za su yi karatun ranar. Bata ci dawowar amsar saƙon ba, ba su bar aji ba sai 3 na rana. To haka ma washe gari kusan wuni suka yi, har a sannan tana zuba ido shiru ba amsa, sai ta soma tuhumar kanta kamar ta zage da yawa da saƙon da ta tura mishi. A ranar ma sai wajen 3:30 ta koma ɗaki. Ban ɗaki kawai ta wuce ta sake wanka saboda ranar da aka ɗana a ranar. Doguwar rigar material mai haɗe da mayafinta ta zura, tana gyara kanta, tana ƙorafi saboda yadda ya ishe ta da zafi. Neman mai kitso kawai take yi. Yar madaidaiciyar kwalliya ta yi, ta feshe jikinta sosai da turare sosai. Material ɗin ya yi mata kyau saboda dacewa da yi da kalar fatarta, ya haska ta ƙwarai. Sallar la'asar ta tayar, ganin lokaci ya cin mata saboda tsabar gajiya ko yunwar ma ta yi nata gu. Gashi dama bata karya ba ta fita. Hakan nan ta dawo ta tadda ɗakin ba kowa, da alama dukkaninsu su ma ba wata ta dawo bare ta saka ran samun abinci. Dole sai ta idar kafin ta yi tunanin me za ta dafa musu. 4:30 na yammaci motocinsa suka shigo cikin makarantar kamar yadda suka saba. Duk inda motocin suka ratsa sai ido ya bi su. Hakan ce ta kasance ya riga da ya saba da irin wannan, har ta kai ma ga bai kulawa zuwa yanzu.
Wani sakayo yake ji cikin zuciyar shi da wani nishaɗi kaɗan-kaɗan yana ratsa shi har suka samu gurin da ya dace da tsayuwarsu duka suka faka. Motar da yake ciki ce kaɗai ya bada umarnin ci gaba da tafiya da ita har zuwa wajen da yake ganin zai iya tsayuwa. Ƙasan wata bishiya da ta wadata da inuwa da iska mai sanyi. Tana saman abin sallah bayan ta idar ta ji knocking, izinin shigowa ta bata. Ɗaya daga cikin security nasu mata ne. Nasu mata suna mutunci da Aisha. Hakan nan tana ganin girman Aisha sosai, wanda ita bata san dalilin ba. Bayan sun gaisa da Aisha take gaya mata ta yi baƙi. Cikin mamaki take maimaita, "Baƙi kuma? Anya ita ce ko dai Hanan?" Murmushi dai ta ce mata, "Ita ce. Gani nan," ta amsa tana miƙewa gami da kisma su waye za su zo neman ta. Mayafin doguwar riga ta saka, ta sake naɗawa sosai a kanta, fuskarta da babu komai sai fauda da man leɓe ta fito ta yi kyau. Ta zura takalmi flat za ta ɗauki wayarta ta ga alewa da nan ta bata jiya da daddare, sai ta ɗauki ta jefa a bakinta, wai ko za ta rage mata rashin daɗin da bakinta ke mata saboda yunwa da take ji. Sannan ta fito, kafin ta sauka ta haɗu da Laila da Zara, duka maƙotansu ne, suka gaisa sannan ta wuce. Tun daga nesa take duban motar cike fal da mamaki. Ta san dai tabbas ire-iren motocin Khalifa kenan. Sai dai kuma me za ya dawo da shi bayan kwana 2 da dawowa da ita da yayi? Uwa uba ma tana zaton yau ko gobe shine zai wuce Cyprus. A hankali ta ci gaba da takawa tana duban motar, yayin da shi kuma da ke zaune a cikin motar yake ƙare mata kallo ta cikin baƙaƙen gilas ɗin da ke motar. Ta cikin baƙaƙen gilas da motar ke da shi ba tare da ta sani ba. Tun daga sama har ƙasa yake kallon ta yana jin wani yanayi yana ratsa shi. Ƙanƙame hannuwansa yayi waje guda. Ya Allah, anya kuwa ba fara son yarinyar nan na yi ba? Abin da yake ji a zuciyarsa game da ita bai taɓa jinsa akan wata ɗiya ba. Akan wata ɗiya mace ba. Idan ba so ba ne, meye wannan? Tun shekaran jiya da ya karanta saƙonta da safe, ya ji ya kasa samun nutsuwa cikin zuciyarsa, kasa ɗauke idanuwansa daga kanta ya har ta ƙaraso dab da motar. Ta tsaya tana duban wani sashi daban da alama neman baƙin take yi. A hankali ya sauke gilashin motar, ƙamshin turarensa da sanyin esar da ke motar ya soma busowa zuwa waje, wanda hakan shi ya ɗauki hankalinta. Ƙamshin turaren da take tunanin kamar ta san shi. A hankali ta waiwayo zuwa sashen da take jin ƙamshin, idanuwanta suka sauka cikin nashi. Faɗuwar gaban nan da a koda yaushe takan ji idan ta gan shi, ita ta soma ziyartar ta, sai kuma mamakin abin da ya kawo shi makarantar. Duk da ta watsar da wannan cikin sakanni, ta sakar masa murmushi bisa shawarar zuciyarta, sai ta soma takowa a hankali zuwa bakin motar. "Sannu da zuwa," ta furta cikin nuna girmamawa. Shi ma martanin murmushi ya maida mata yana mata nuni da ta zagayo cikin motar. Ba musu ta zagaya ɗaya ɓangaren ta shiga, sai dai ta bar murfin motar a buɗe. Tuni direban dama ya koma can wajen sauran suka yi fakin, ya zauna a cikinsu. Wani yanayi ne ya dinga ratsa su dukkaninsu tsawon mintuna 20. Kafin ya buɗe wani waje da ke side ɗin gaban shi, ya ciro laptop ya ajiye a tsakiyarsu. "Yau da daddare za mu tashi insha Allahu. Ga wannan, ki yi amfani da ita a madadin waccan." Sosai system ɗin ta burge ta, da alama Rama Mall sun iya kawo kaya masu kyau da inganci, don wannan ta fi waccan tata kyau da tsada nesa ba kusa ba. Ita ma akwai abubuwa wanda babu akan waccan. Ina son ta don wannan ta fi waccan tata kyau da tsada nesa ba kusa ba ko a ido ma. Akwai abubuwa na akan waccan ina son na sa. Shh, ya faɗa yana ɗora yatsan shi kan labban shi, idanuwansa cikin nata. "Waccan Haidar ne ya siya miki, bana buƙatar kuma ki amfani da ita. Ni Khalifa ni ne a haƙƙun komai naki, so da wannan nake so ki amfani. Duk wani abu naki mai muhimmanci na cire daga kai na dawo miki da shi nan. Kar ma ki sake maganar ta don already na riga na bayar da ita." Hannu ta sanya ta ɗauka, bai cancanci musu ba sam, sannan ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." "Amin," ya amsa yana lumshe idanuwansa. "Ban amince kuma na ga hoton kowa ba a kai." Sai ta ɗaga kai tana duban shi. Sam ta mance hoton Haidar ne akan screen ɗin waccan. To me kenan?
Zan wuce, me zan samu? Ya faɗa idanuwan shi cikin nata. Ba komai, ta faɗa tana murmushi. Shikenan, ya faɗi yana ɗaga kafaɗa, duk da bai daina kallon ta ba. Sai ta motsa kaɗan ta fidda ƙafafuwanta waje, sannan ta ce, "Allah ya tsare hanya ya bada sa'a." Sam kasa amsa mata yi, baya son ta wuce, baya son ta tafi. Hannunta ya riko cikin zafin nama da hanzari gami da gaske. Ganin da gaske ficewar za ta yi, sannan ya miƙa hannuwan shi ya rufe murfin motar. Fuskarta ya sanya a cikin tafin hannun shi, ya haɗa tsinin hancinsa da nata. Cikin sakanni kaɗan ya kashe mata jiki gaba ɗaya. A hankali cikin muryar da ko cikin motar kake baka isa ka ji me yake cewa ba, ya ce da ita, "Ba haka nake buƙata ba, sallama nake so irin ta masoya. So nake na ji ya suke ji duk lokacin da rabuwa ta zo." Idanuwanta ta rumtse gam, wani nauyi yana sauka cikin zuciyarta da gangar jikinta ma baki ɗaya. Gaba ɗaya ya gama saukan mata da kasala. Bugun ƙirjinta ya daɗu, wanda ya sanya numfashinta shi ma sake gudu wajen fita. Ƙamshin lemon da ke fitowa daga bakin shi yana ratsa hancinta, wanda ya gauraye da turarensa. Tattausan leɓenta da ke gogan nashi ya sanya shi kama leɓen nata da haƙoran shi ya ɗan ciza kaɗan ta yadda ba za ta ji zafi ba. Knocking ɗin ƙofar da aka yi shi ya sanya shi sakin fuskar tata da yi wa riƙon tsauri, kowannensu ya janye a hankali. Ta ɓangaren Aisha ake knocking ɗin, saboda haka ta ɗan juya tana mai sauke gilashin. Gilashin suka sauka ƙasa. Hanan ce a tsaye rungume da littattafanta. "Ina can ina bulayin neman ki, neman ki. Keys ɗin da ke ɗakin zaki bani. Ban fita da nawa ba. Maman mu ne fa na bari a ɗakin." "Okay," ta faɗa cikin sanyi tana yunƙurin lalubo mukullin da tuni ya suɓuce ƙasan kujerar. Ɗagowa ce ta miƙa mata, idanun Hanan ɗin na kanta, tana kallon fuskarta. Ƙasan dariya take haɗiyewa. Kallon na kama ki ba yadda za ku yi take yi wa Aisha, ita ma ta fuskanci me take nufi, saboda haka sai ta waiwaya sashin da Khalifa ke zaune. Cikin sanyi ta ce, "Meet Hanan, my roommate." Cikin fara'a Hanan ɗin ta gaida Khalifan, shi ma a sanye a sake ya amsa mata yana tambayar ta karatu. Ta ce, "Komai lafiya, ranka ya daɗe, aikinka na kyau, na kyau fa, sai dai a ɗan sassauta mata kar ta gagara haɗa masters ɗin nata." Da sauri Aisha ta kalli Hanan da ke dariya. Maganar tata sai ta baiwa Khalifa dariya. Can cikin ranshi kuma muna mamakin kan lafazin Hanan ɗin. Idanu ya kafe Aisha da shi. Wai haka Humaira? Kunya ta mata da baibayi sosai. Tana kaɗa kai kamar za ta yi kuka ta ce, "Tsokana ce kawai take yi, bata san waye kai a wajena ba." Dariya suka yi Hanan ɗin da Khalifa, sannan ta yi sallama da su ta wuce. "Waye ne a wajenki?" Ya jefo mata tambayar da ta rasa amsar da ta dace ta bashi. "Matsayin da ka daɗe da baiwa kanka. A yanzu idan na sauya matsayin zuwa mataki na gaba yayi daidai?" Shiru tai tana nazarin maganarsa. Kalma ce mai harshen damo da take da buƙatar nazari. Hannunta ta ji ya kama ya sumbata na tsawon sakan 10, sannan ya sake mata hannu. "Zan wuce, ki kula da kanki." Sai a sannan ita ma ta ji wani iri babu daɗi. Addu'a ta yi masa sosai sannan ta rufe. Sannan ta zura ƙafarta ta fito daga motar. Har ta rufe idanuwansu na kan na juna. Duk da kunyar abin da ya mata ɗazu da ke addabarta. "Baki bani komai ba da zan dinga tunawa da shi." Sadda kanta tai tana murmushi ƙasan ranta. To me yake so ta bashi? Bata gama wannan tunanin ba ta jiyo muryar shi mai taushi. "Allah ya bamu alkhairi, sai na dawo." "Amin," ta furta, sai ta kasa tafiya ta ci gaba da tsayawa a wajen har ya rufe gilashin motar. Ta ɗaga ta bar wajen. Shi ɗin ma ta cikin mirror ya ci gaba da kallonta har suka ɓace wa ganin juna. Tana tsaye tamkar jiran shigowar Aisha take, ko da yake hakan ne ma. Dafe ta tai tana ɗan ihu, wanda hakan ya sanya zubewarsu saman gadon Maman Hunaifa. Ƙoƙarin ƙwace kanta Aishan take yi. "Hanan, Hanan, what are you doing ne? Please." Sai da ta gama ihunta sannan ta saki ƙaramar dariya. "Wallahi ban ga laifinki ba. Wannan halitta haka Aisha, dole ki susuce ki sauya lokaci ɗaya. Wallahi kun yi masifar dacewa. Haɗin ya haɗu wallahi." Duban ta Aisha take yi tana haɗiye dariyarta, yayin da a zahiri ta ɗan haɗe gira. "Wai akan me kike magana ne? Da wa muka dace?"
Ban sani ba, ƙar gaba da rainin hankali. Kin san Allah, gulmarku kawai ke tashi a baranda da na dahau. Ina can neman ki wajen department ɗinku. Ina zuwa nan na ce ke nake nema, aka nuna min inda kike. Kai Aisha, ashe ba banza ba kike fusgawa maza dawa, ashe ke kin gama gwangwajewa abinki. Kai masha Allah, wallahi dan ɗas ɗas da shi. Dole Maman Hunaifa ta sha wannan labarin. Ta lura idan ba da gaske ta yi ba, Hanan za ta mata kwaroroto. Kusan halinsu ɗaya da Aliya, bambancin ɗan kaɗan ne. Wai da kike ta wannan surutun ce miki na saurayina ne? To ki rage zumuɗi, wanda dai kika gani yayana ne, kuma ga abin da ya zo kawo min nan. Ta faɗa tana nuna mata laptop ɗin da ta ajiye kan teburin da take ɗora littattafanta ta yi karatu. Dariya sosai Hanan ta saki bayan ta kalli system ɗin har da tafa hannu, sannan ta samu gefen Aishan ta zauna, hannunta ta ɗora kan kafaɗarta. Aƙalla na doshi shekara 8 ko 7 ina soyayya. Kin manta wace ce Hanan? To bari ki ji, wannan tatsuniyar taki bata samu wajen shiga ba. Ko wanda ya fara soyayya yau kallo ɗaya zai muku ya san cewa ba ƙaramin narkewa kuke yi cikin son junanku ba. Idan ma ba saurayinki ba ne, bari na gaya miki, ku bincika kanku, don ba shakka dukkaninku kuna yi wa junanku soyayya mai zafi. Idanuwanku kawai sun isa su gaya wa ko ma waye hakan, sai dai watakila kun afka son junanku ba tare da kun sani ba, ko kuna daga cikin masu ƙaryata cewa sun fara son waninsu. Idanu Aisha kawai ta sa tana kallon Hanan gami da yunƙurin fassara maganar cikin kwanyarta. Wanne ne a ciki? Wanne ne ba wanne ba? Wa ake wa irin wannan sirrin haka? Maman Hunaifa da ke shigowa ta faɗa bayan ta zauna saman gadon Aisha. Kin zo a daidai wallahi. Wallahi yarinyar nan ba banza ba, ta ki a yi mata maganar kowa. Maman Hunaifa, kin ga wani guy ɗinta kuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shi ake kira da komai yaji. Kin ga wata iriyar soyayya da ake bugawa mai sanyi? Ai Aisha bata san sanda ta ɗurmawa Hanan dundu ba tana faɗin Zubaida. Maman Hunaifa, kar ki yadda da sharrinta. A'a, ni fa da na shigo daga waje na ɗan ji ana ƙunshi ƙunshi. Ko maganar ce ita ce dai Maman Hunaifa. Hostel ɗin nan duka ya ɗauka. Ganin yadda Hanan ke faman zuba wa Maman Hunaifa labari kawai sai ta barta ta miƙe ta cire rolling ɗin kanta ta ɗaura shi a matsayin ɗan kwali, ta ɗora musu girki don shaf ta mance ma tana jin yunwa sai yanzu. Tana aikin amma tunanin maganganun Hanan ke mata yawo aka da gaske idanuwansu na bayyana soyayya kamar yadda Hanan ɗin ta ce. To wai shin ya ma soyayya take, bari har ta gane ta? Kalma ɗaya da bata santa ba a rayuwarta, wato soyayya. Abun mamaki, a daren sai ta kasa bacci. Ta yi ta juyi tana tuna zuwan Khalifa a yammacin ɗazu. Duk wani motsi da ya faru tsakaninsu sai da ta tuna shi kar a kanta. Miƙewa ta yi daga kwanciyar ta janyo system ɗin da ya kawo mata ta kunna ta. Hotonta ne ya mamaye sikirin ɗin wanda bata san inda ya samo hoton ba. Hakan nan ba za ta iya tuna sanda aka ɗauki hoton ba. A nutse ta dinga shiga ma'ajiyar adana hotuna. Hotunan shi ne zalla a ciki wanda ya masifar kyau kamar a kira shi ya amsa. Ya raba ta da duk wani hoto na Haidar, sai nashi zalla ne kawai a ciki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.